Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Mai Awara, littafi na ɗaya wanda za ku saurara daga bakin Maman Yusuf. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya kama yau Juma'a, ranar da take rana ta farin ciki ga kowane musulmin duniya. Ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita yi min salati a ranar Juma'a, domin a ranar ne ake bijiro mani da salatin al'ummata. Wanda ya fi yi min salati a cikinku shine mafi kusanci na da samun masauki a gurina. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi wanka a cikinku kuma ya tafi masallacin Juma'a kuma ya yi sallar nafila gwargwadon ikonsa, sannan ya yi shiru har liman ya gama huɗuba, sannan ya yi sallah tare da shi, to za a gafarta mashi abin da ke tsakanin wannan Juma'a zuwa wannan Juma'ar da kuma ƙarin kwanaki 3. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikinsa akwai wani ɗan ƙaramin lokaci, babu wani bawa da zai dace da wannan lokacin alhalin yana cikin sallah kuma ya roƙi Allah face sai ya bashi abin da ya roƙa. Ya Allah, ka ba mu albarkan da ke cikin wannan rana ta Juma'a. Amin amin ya Allah. To, za mu shiga cikin littafin Mai Awara. Mutanen unguwar Modoci da ke cikin garin jihar Katsina suna ta shirin su na tafiya masallaci, wasu kuma suna a hanyar dawowa, kasancewa wasu suna ragan wasu sallah. Hanya ce ta biyo da ni ta wani layi da ke unguwar, wani tangama tangaman gidaje na gani a layin ya tabbatar min da wannan unguwar ta masu dollars ce. Tun da na shigo layin ban ji motsin kowa ba. A raina na ce wannan unguwa ta masu kuɗi haka take, sai a sace ka wani bai san ana yi ba. Gabana na ji ya faɗi ras, na ce bari dai in hanzarta in fita layin nan kada wasu su samu na miya da ni a daren yau. Na kusa fita layin ne a daidai wani katafaren gida na ji motsin mutum daga ciki. Duk da tsoron da nake ji, na ce bari in gani, in leƙa in yi mana ganin ƙwam. Kuma ma ai Allah na nan. Rage sauri na yi, can na ji muryar wata mata tana waya, a cikin wayar take cewa an jima da an taso masallaci, direba zai kawo ni. Ai sai na fasa tafiya, na ce bari dai na leƙa gidan nan in ga wannan mata me take magana a kai. Lallaɓawa na yi a hankali na tura gate ɗin gidan, ji na yi ya buɗe. A raina na ce ashe suna barin gidajensu a buɗe. Ƙara saɗaɗawa na yi na shige ciki. Can na hango ta za ta shige falo. Ganin za ta waigo ne saurin na shige bayan motocin gidan na laɓe. Dan na rasa ma raina, na sa ma raina matar ba matar gidan ba ce. Komai na gidan ma sai na gani. Ina lallaɓe ina ta shawaran yadda zan shiga falon. Naga ta sake fitowa ta nufi ɗakin mai gadi. Lokacin da ta da ƙarasowa na ji tana cewa to wa ya buɗe ɗakin nan? Bayan babu kowa a gidan nan, duk suna masallaci. Tsayawa ta yi ganin mutum a ciki kwance. Ji na yi ta ce Ahmadu lafiya kake kwance haka bayan yau Juma'a? Daga cikin ɗakin na jiyo muryan Ahmadu yana cewa wallahi Hajiya bana jin daɗi, da zazzaɓi na kwana. Subhanallahi, na ji ta ce tana ƙara leƙawa ɗakin. Ka sha dai magani ko? Ta sake tambayan shi. Eh, hada allura ma duk an yi min. Ta ce to Allah ya sauwaƙe. Daga can kwance ya ce amin. Ta juya ta koma falo. Ni kam na ce tun da na shigo babu maganar fita, dama labari na fito nema kuma na ga wurin samu, amma fa ba sata zan yi don kada wani ya san da ni a gurin, ko su masu labarin sai dai su gani a rubuce, ku kuma zan iya cewa sai dai ku gani a karance ku saurara ko. Falon ta shiga ya ƙayatu iya ƙayatuwa. Kallo ɗaya za ka masa. Kallo ɗaya za ka yi ka san mazauna cikin shi gaɓensu ya jima ku ba.
Tana shiga ta zauna akan kujera ta ce, maganar fita kau sai dai in jira Al'amin tunda an tashi masallaci yanzu. Ta ɗan daɗe zaune amma bai shigo ba. Don a tunaninta yanzu zai shigo saboda duk wani masallaci sun gama sallah. Gajiya ta yi da zama ta ce, bari in kira shi in ji ina ya tsaya. Nambansa ta yi dialing shi, nambansa ta kira, sannan ta miƙe ta nufi sama. Shi kuwa yana ta tafiya a hankali cikin motarsa. Ƙa'idansa ne bai cika gudu a kan mota ba, tafiya yake a hankali, yana tafiya yana murmushi abinsa. Da ka gan shi ka san babu wata damuwa a tare da shi. Waƙa ya kunna yana ji kaɗan kaɗan. Haka ya kasa kunnuwansa yana sauraro kasantuwarsa da ɗaya daga cikin. Yana tafe yana jin waƙansa wanda waƙan take ratsa masa zuciya. Can ya ji kiran wayansa ya shigo, duban shi ya kai ga wayan domin ya ga wanda ke kiran shi. Sunan ummansa ne ya gani yana yawo a saman sikirin ɗin wayan. Hannu ya sa ya rage volume ɗin waƙan sa da yake ji, sannan ya kara wayan a kunnensa tare da yin sallama. A ɗayan ɓangaren ummansa ta amsa sallaman tare da faɗin, Al'amin, kana ina? Ya ce, na je gidan su Mustapha ne kai mishi wasu takardu, har na juyo ma. A ɗayan ɓangaren ta sake cewa, ok, to sai ka iso. Unguwa zan fita nake son ka miƙa ni. Ya ce, to na kusa gida ai. Ta ce ok, ta kashe wayan. Shi ma ajiye tashi wayan yayi yana tunanin ko lafiya Umma take son ya kai ta unguwa bayan duk inda za ta je direba ne yake kai ta. Hannunsa ya kai ya ƙara volume ɗin waƙar da yake ji tare da ƙara gudun mota. Ba a fi minti 5 ba da gama wayan shi da ummansa ya iso bakin gate ɗin gidansu. Hon ya yi, mai gadi ya buɗe mashi. Kan motansa ya danna cikin gidan tare da ɗaga ma mai gadi hannu alamun amsa sallaman da ya yi. Parking space ya nufa, kashe motan ya yi, sannan ya ɗauki wayoyinsa ya fito ya nufi falon. Shigarsa ke da wuya ta yi daidai da sakowar umman shi a kan daga sama. Kusan tare suka iso tsakiyar falon shi da ita. Tarkacen hannunsa ya aje kan kujeran shi, shi kuma ya zame ƙasa ya zauna, domin tarbiyyar shi baya zama saman kujera sai a ƙasan kafet idan umman shi na saman kujera. Har wani lokaci takan yi mishi faɗa, sai dai ya ce mata ya fi jin daɗin zama ƙasan. Wannan kam tarbiyya ce. Duk ɗa nagari baya daidaita zamansa da na iyayensa, sai dai su sama shi kuma yana ƙasa. Idan ma a ƙasan suke, to zamansa ya bambanta shi da nasu, ya nuna shi ƙasa yake da su domin haihuwarsa suka yi. Umma, sannu da hutawa, ya ce bayan ya daidaita zamansa yana kallon saitar da take. Yauwa, kai ma sannu, ta amsa mashi tare da ci gaba da magana. Da na san yanzu zaka iso ai da na fito da shiri na. Lokacin da kika kira dama na juyo har na kusa gida. Ta ce ok, gidan Hajiya Jummai nake son ka miƙa ni. Ahmadu direba baya jin daɗin jikin shi, yana fama da zazzaɓi. Shamsu kuma na aike shi kasuwa. Kan shi ya ɗan langaɓe sannan ya ce, ayya, Allah ya bashi lafiya. Jiya fa na gan shi sukuku, nake tambayan shi ko lafiya, ya ce kan shi ke ciwo. Ta ce wallahi fa yanzu ma iske shi na yi yana ta nishi, da alama yana jin jiki. Na tambaye shi ya sha magani, ya ce eh, har allura ma an yi mashi. Suna cikin magana ne uwani mai aiki ta fito daga kicin ta nufo falo. Gaida umman Al'amin ta yi ta amsa, sannan ta yi ma Al'amin sannu. Babana, me za a kawo maka? Uwani ta tambaye shi bayan ya amsa. Sannan sannu ta yi mishi. A ƙoshe nake, na ci abinci a waje. Fruit salad kaɗai za ki kawo mani, shi ma kaɗan, ki sa abarba a ciki. Ta ce to babana. Ta juya ta koma kicin. Bayan tafiyanta ne ya juyo ya kalli ummansa. Ni dai matan nan tana burge ni, ta san aikinta, ta fi duk sauran 'yan aikin gidan nan mutunci. Umma ta ce gaskiya ne, duk ranar da rabuwa ta zo yana da wahala Mu maida kamanta. Ya ce lallai kam. Fruit salad ɗin ta kawo mishi, bata sa abarba ba kamar yadda ya ce. Au, to ni ce na mistake na ce a sa abarba, to kumin afuwa. Kamar yadda ya ce, ta risina ta nufi ta risina ta ajiye masa, ya sa hannu ya karɓa yana murmushi, ya yi godiya. Za ta fita ne Hajiya ta ce mata yau ba sai an yi abincin dare ba, za su fita unguwa kuma har dare za su kai, ta girka nasu kaɗai ita da sauran masu aiki. Ta ce to Hajiya, ta juya ta fita. Tashi ita ma ta yi, ta ce bari in shiga in yi sallah, na ji kamar an fara kiran la'asar, idan ka gama ka same ni a ciki. Ta nufi sama. To, ya ce, ya ci gaba da shan fruit salad ɗin shi. Yana gamawa ya kwashi wayoyinsa ya nufi ɗakin shi. Ɗaki ne madaidaici, ya sha gyara, sai ƙamshi yake tashi kamar ɗakin mace. A kan gado ya ajiye wayoyinsa, sannan ya wuce bathroom ya yi wanka da alwala ya fito. Mai ya shafa ya nufi wardrobe ya fiddo kaya. Yadi ne mai kyau kofi brown, ya sha aikin hannu. Bayan ya sanya ya ɗauko hulansa ya sanya. Kayan sun masa kyau sosai, sun ƙara fito da kyawunsa. Agogonsa ya ɗauko ya sanya tare da feshe turare mai ƙamshi, sannan ya zara takalmi ya nufi masallaci. Yana dawowa wurin ta ya nufa, ya iske ta ita ma ta yi sallah har ta shirya cikin wani boil mai ruwan bulu mai zanen yalo da baƙi na fulawoyi. Gyalenta ma kalan shi ne kasantuwar ta faran mace. Kallonsa ta ita ce, kayi sallan ko? Ta tambaye shi. Eh, ya ce yana kaɗa kiɗan a hannunsa. Mu je to, yamma ke yi, ta faɗa yayin da take yafa mayafi. Takalmi ta zura da jaka ta yi gaba, ya biyo bayanta suka fito. Sun sako falo suka ci karo da Uwani. Nan take tsokanan shi wai yayi kyau kyau kamar wani ango. Suka yi dariya, ya ce ai na kusa zama angon. Nan ma wata dariyan suka yi. Umman shi ta ce kamar da gaske. Suka nufi hanyar fita. Uwa na ce musu Allah ya kiyaye hanya. Wurin ajiye motoci suka nufa, motar ta suka shiga. Ya zauna a mazaunin direba, ita kuma ta shiga baya. Ribas ya yi, mai gadi ya buɗe musu gate suka fita, suka nufi gidan Hajiya Uwani. Da misalin ƙarfe 5 na yamma ne Al'amin da Hajiyarsa suka isa gidan Hajiya Jummai. Daga can falon Hajiya Jummai kuwa ita ce da ɗiyarta mai suna Yusra suka sha ado suna jiran isowansu Hajiya. Lallai musamman ma Yusra da wankan nata, kana ganin shi kasan na biyu aka yi da biyu aka yi shi. Jin an ambaci da Al'amin za a zo ya sa ta wannan kwalliyan saboda ta daɗe da saka shi a ranta. Kullum mafarkinta bai wuce ta ga ta mallake shi a matsayin mijinta ba. English waist ne ta sanya, riga ta wuce ƙugu amma bata kai har gwiwa ba, sai wando fensil da kuma toms a ƙafarta. Ta yi rolling ɗin wani ɗan mayafi a kanta, ga wani uban acuci maza a saman kan ita Hajiya Jumman. Wani lace ne mai kyau take sanye da shi, bata taɓa sanya lace ɗin ba sai yau. Dalilin wannan adon kuwa na Hajiya Jummai, saboda kada Hajiya Laila ta zo da wata shiga wadda ita bata yi irinta ba ko makamancinta. Ita tana baƙin cikin ganin ci gaban Hajiya Laila. To hakan ne ma yasa take da wani ƙudiri a ranta dangane da Hajiya Laila wanda Allah da ita ne kaɗai suka san shi. Hajiya Laila da Hajiya Jummai ƙawaye ne ko kuma aminai. Amincinsu ya samo asali ne daga wurin majajensu da suke abokai. Ita Hajiya Laila da zuciya ɗaya take zaune da Hajiya Jummai. Duk wata shawara a wurin ta take nema idan ta ga wani abu na ci gaba. Ba ta jin ƙyashin sanar ma Hajiya Jummai, amma ita Hajiya Jummai babu abin da ke ranta sai hassada da munafunci. Ta tsani Hajiya Laila, ba komai ne take sanar da ita ba. Abinda ya sa Hajiya Jummai tsanar Hajiya Laila shine an fi mijinta kuɗi, kuma ita Hajiya Laila mijinta sakar mata Mijinta sakar mata kuɗin yake. Ita Hajiya Laila duk hassadar da Hajiya Jummai take mata ba ta taɓa lura ba, amma shi Al'amin ya daɗe da lura da haka, shi yasa ya tsane ta, amma bai taɓa nuna ma kowa ba. A nan ne nake kira gare mu, mu zauna da zuciya ɗaya da kowa, don ƙawarki ta fi ki, ke ma kin fi wata, ai kowa da arzikinsa. Hassada kamar rabo aka ce taki, sannan mai yin ta yana tare da wahala. Jin tsayuwar mota ne yasa Yusra ta tashi da sauri ta leƙa. Ai kuwa leƙawanta ta yi daidai da fitowar Al'amin daga mota. Lokacin da ya juyo, mutuwar tsaye ta yi saboda kyawun da ya ƙara yi mata. Sauran daidaita kanta ta yi domin kada ya fahimci halin da ta shiga. "Umma, ga ɗiyarki nan," Al'amin ya faɗa yana kallon Hajiya Laila. Ai kuwa ta faɗa da gudu. Ta taho da gudu gudu mai ɗauke da jan hankali. Yusra ta doso Hajiya. "Tofa," Al'amin ya faɗa yana dariya. "Oyoyo hajiyanmu." Ranku mai juna suka yi ita da hajiyansu suna dariya. "Ni ba za a yi min oyoyo ba?" Al'amin ya faɗa cikin sigar tsokana. Hararar shi ummansa ta yi ta ce, "Kai asuwa za a yi maka oyoyo?" Ya ce, "Ni a yayanta." Hararar shi ta yi ta ce, "Su yaya manja." Suka kwashe da dariya, kai tsaye falo suka nufa. Yusra riƙe da jakar Hajiya sun zo dab da shiga falon ne. Hajiya Jummai ita ma ta fito da nufin tarban su. Gabanta ne ya yanke ya faɗi ganin Hajiya Laila cikin shiga ta alfarma. Cikin ranta ne ta ji ya sosu, tana faɗin, "Lalle matan nan ta ƙaro sabon wulaƙanci, ko ni da nike da miji ban kai ta fantamawa a doron duniyan nan ba." Ni kuwa na ce, dama ya za a yi ki fita fantamawa tun da arziki ba ɗaya ba, kuma ke kin kawo mugun abu a ɓangaren kin saka a zuciya. Ya za a yi kiga ci gaban da kike nema? Murmushi ta ƙaƙaro a fuskanta, ta taho tana dariyan da ka ganta ka san ta yaƙe ce. Hugging ɗin juna suka yi suna ma juna sannu. Falo suka ƙarasa suna tafe suna raha. Falon ya ƙawatu, duk wani kayan alatu akwai shi a ciki, sai dai kuma duk ƙayatuwan shi bai kai na gidansu Al'amin ba. Nasu daban ne, ya sha bamban da na sauran. Akan kujeru suka zauna, Hajiya Laila suka zauna ita da aminiyanta Hajiya Jummai. Al'amin kuwa shi da Yusra akan wani kujerun suka zauna. Wata gaisuwa suka yi, nan ne ma Hajiya Jummai ke ce ma Al'amin ya yada su domin baya neman su. Da lokacin bayan da lokaci da lokaci bayan lokaci. Ka wallahi, ku yi haƙuri da jin hayaniyan yara don Allah. Wani haushinsa ya ji ya taso masa don ya tsane ta saboda mugun halinta. Cikin ransa ya ce, "To me zan so in yi a gidan da ba a ƙaunar uwata?" A zahiri kuma ce a zahirance kuwa murmushi ya yi ya ce, "Wallahi Momi, aiki ne ya yi yawa, kin san aikin jarida yanda yake, baka nan baka can." Ta ce, "Haka ne, amma dai yana da kyau ko yaya aka samu lokaci a ringa ziyartar mu. Insha Allahu zan ringa zuwa har sai kun gaji da ni." Dariya suka sa gaba ɗayansu. Yusra, tashi tashi ki kawo musu ruwa mana, in ji Hajiya Jummai tana kallonta. "To," ta faɗa. Tashi ta yi tana wata rangwaɗa ta nufi kicin. Bayan tashin ta ne Hajiya Laila ta kalli Hajiya Jummai tana faɗin, "Masha Allah, ɗiyata ta girma, ko da yake Yusra ai ba ta yau bace ba." Dariya Hajiya Jummai ce, duk da haka jikin girma ne da ita. Bayan ta ɗauko musu ruwan ta taho ne ta ji suna magana, amma bata ji me ake magana a kai ba. Ko da ta iso ta yi tsaye, Momi ta ce, ko da ta iso ta yi zaƙal, "Momi, wace ce ke ta cikin girma?" Al'amin ya yi taraf ya ce, "Ke ce, kuma aure za mu yi miki tun da kin girma, don haka ki ce ma wannan saurayin naki ya turo." Turo baki ta yi ta harare shi. Dariya su duka suka yi. Kallon shi umman shi ta yi ta ce, "Kin ji shi, har wani cika baki yake za su yi mata aure. Ke Ce shi auren gare shi. Rabu da shi ɗiyata, zama Hajiya Jummai ta gyara, ai yana da gaskiya kuma shi ma yana da niyya. Ruwa da lemu da Yusra ta kawo ne, ta bi kowanne ta ajiye a gaban shi. Kallon ta Hajiya Jummai ta yi ta ce, to su za su zuba lemun da kansu koko? Kai, ni wannan yarinya mijinki na da aiki wallahi. Oh. Ta tashi za ta tsiyaya musu. Hajiya Laila ta ce ta bar shi. Al'amin ya ce ni dai ita za ta tsiyaya mu. Yana dariya. Hajiya Laila ta ce o ni Laila na ga ikon Allah. To ba za ta tsiyaya ba. A gida wa yake tsiyaya maka? Tana hararen shi. Dariya yayi ya ɗauki ruwa yana sha. So ba ƙanwar shi ba ce? In ji Hajiya Jummai tana dariya. Ba wani ƙanwar shi, kawai dai dan ya takura ma yarinya ne. Kira Hajiya Jummai ta ƙwala ma mai aikin ta Kulu. Sumi sumi sai gata ta taho kamar mara gaskiya. Ko da yake mara gaskiyan aka ce ko a ruwa yake, domin duk wani tuggu da baƙin hali ita ce take ziga Hajiya Jummai. Hajiya, baƙi kika yi? In ji ta. Eh, su Hajiya Laila ne. Allah sarki, ina wunin ku? Ta risina ta gaida Hajiya Laila. Lafiya ƙalau Kulu, ya gida? Hajiya Laila ta amsa. Gida lafiya lau wallahi. Ƙuri da ido Al'amin ya yi mata, a ran shi ya ce wannan ma wannan mai kama da manyan fa. Bayan Kulu ta gama ƙare mishi kallo, ta ce sannu ɗan samari. Ya ce yawwa, ina wuni? Ta ce lahiya lau. Ta kai dubanta ga Hajiya Laila, amma wannan ɗanki ne ko? Hajiya Laila ta ce eh, ɗana ne. Allah sarki, Kulun ta faɗa. Yadda Kulun take ta wani sunna sunnan kai ya sa Al'amin dariya. Kallon da hajiyan shi ta yi mashi ne ya sa shi gimtse dariyan. Ganin dariyan na neman ƙwace mishi ne ya sa ya tashi ya fita. Yo kai har zaka tahi? Kulu ta ce ma Al'amin. A'a, ina nan waje. Ya sa kai ya fita. Ganin Kulu na neman wurin zama ne ya sa Hajiya Jummai ta ce ta hanzarta ta gama abincin dare. Dare yana yi. Ta ce to. Miƙewa ta yi ta nufi kicin. Kulu na fita Yusra ta tashi ta bi bayanta. Kusan tare suka isa kicin ɗin. Ganin fuskanta a ɗaure ne ya sa Kulu tambayanta. Uwar ɗaki na lahiya? Ƙara tsuke fuska ta yi sannan ta ce ni na rasa yadda zan yi wallahi. Me ya faru? Wannan baƙon da suka zo shi nake so. Zuciyata kamar ta fito saboda zafin son da nake mishi. Amma na ga kamar shi hankalin shi baya kaina. In ba tsokana ta ba babu abin da yake yi. Ni kuwa na ce kina da aiki yarinya. Dariya Kulu ta saki, wannan ai ba wani abin damuwa ba ne. Wannan ɗin ne ba abin damuwa ba? Yusra ta tambayi Kulu. Eh mana. Ke kaman ba mace ba, namiji ne fa. Akwai hanyoyin da zaki bi ki cusa mishi sanki a cikin zuciyar shi. Mamakin maganin Kulu ta bata, tana ganin ya za a yi haka. Ta sake tambayan Kulu, kamanya in cusa mishi sona a cikin sauƙi? Tsayuwarta ta gyara, ta dafa kafaɗanta. Yusra ta ce haba uwar ɗakina, kada ki bani kunya mana, namiji ne fa. Abu ne mai sauƙi, ki ja akalan shi ku tafi. Kin ga tun daga tafiyan ku maganarki da sauran mu'amalolinki, hatta halinki kina iya arowa wanda baki da shi ki yafa. Idan kika ga yana son shi, domin ki kasance mai sace zuciyan shi. Kasake Yusra ta yi tana sauraron Kulu. Yanzu kafin su tafi, ki yi ƙoƙari ki ga kin fara cusa kanki. Gashi can a gadin, ki je ki iske shi. To, Yusra ta ce, ta yi ma Kulu godiya. Ɗakin ta nufa, bathroom ta shiga ta wanke fuskanta, sannan ta fito ta caɓa kwalliya. Turare mai ƙamshi ta sake feshe jikinta da shi. Ta fito falo ta samu Momi da ita da Momi ta ida Hajiya Laila suna mai da yadda aka yi. Wuce su ta yi ta fita gadin, ta hango Al'amin zaune yana danna waya. Salon tafiya ta canza ta nufi inda yake. Ƙamshin turarenta ne ya daki hancin Al'amin.
Ba shiri ya ɗago kai domin gani daga inda wannan ƙamshin yake fitowa. Hango ta yayi ta doso inda yake. Barin danna wayan yayi. Wani irin kallo mai wuyar fassarawa ya ranga yi mata har ta ƙaraso inda yake. Kujeran da take kusa da shi ta jawo ta zauna. "Ƙanwata, kin fito?" ya tambaye ta. Kai ta ɗaga mishi alamun eh. Ya ce, "To sannu." Ƙara matsowa da kujeranta ta yi, tana wani fare da idanu tana magana. Shi dai ci gaba yayi da kallonta, yana mamakin irin rashin kunyanta. Suna zaune ne su Hajiya suka fito. Can baya suka zagayo domin ganin kajin da Hajiya Jummai ke kiwo. Hango su suka yi daga nesa kamar wasu sun matuƙar burge Hajiya Laila, sai take jin ina ma a ce matar shi ce. Ita ma Hajiya Jummai ji ta yi da ma Yusra ta auri Al'amin ko don ta samu ta cimma burinta. Kallon ‘ya'yanki sun yi shar kamar wasu ango da amarya, Hajiya Laila ta faɗa tana kallon Hajiya Jummai. "Na gansu," ta faɗi tana dariya. Suka nufi hanyar gidan kajin. Daga can Al'amin ya hango su Hajiya, yake ce mai Yusra ko ina za su, ta ce ai gidan kaji Momi ta buɗe, ƙilan can za su. Ya ce, "Ok, ni ma bari in je in gani." Yana faɗin haka ya tashi. Daman ya gaji da zubar da take mashi. Hanyar guduwa kawai yake nema. Yana tashi ita ma ta tashi, tare suka jera suka nufi wajen. Daga nesa za ka gansu gwanin burgewa. Daga kicin ne Kulu ta hango su. Shewa ta yi tana ganin kamar shawaranta ta yi. Wurin gidan kajin suka nufa, suka iske su Hajiya suna can suna jin kiran sallan magariba. Ciki suka dawo suka yi sallah, shi kuma ya tafi masallaci. A can ya tsaya har aka yi sallan isha'i. Yana dawowa ya iske su Hajiya ba su nan, suna sama suna tasu sallan. Yusra ce kaɗai falo tana jiran dawowan shi. Kujera ya samu ya zauna. "Ƙanwata, ke kin yi sallan?" ya tambaye ta. Ta ce na yi, cikin wata siririyar murya. Shi dariya ma ta kusan sa shi. Suna nan zaune Kulu ta fito daga kicin riƙe da food flask ta nufi dining. Komawa ta yi ta ɗauko plate da sauran abubuwan buƙata. Bayan ta jere ne ta zo ta ce musu, "Uwar ɗaki na, ga abinci can ku yake jira." Tashi ta yi ta zo kusa da Al'amin. "Yaya, mu je, ga abinci can." Ya ce to, ya tashi. Gaba ta yi bayanta, gaba ta yi ya bi bayanta. Ita ta yi serving ɗinsu. Tuwon shinkafa ne da miyan agushi, miyan ya ji naman rago, sai ƙamshi ke tashi. Al'amin bai yi fulako ba, haka ya cika cikin shi, kasancewan shi ma'abocin tuwo ne. Ita kuwa gwana tana ta yatsune yatsune, shi bai ma san tana yi ba. Bayan ya gama ya gaji, bayan ya gama ya ga ita ba cin komai ta yi ba. "Ƙanwata, ya baki ci abincin ba? Ko in baki ne a hannu da hannuna?" ya faɗa cikin sigan zolaya. Faɗin haka da ya yi sai a kunnen su Hajiya Jummai, daidai lokacin da suke sakowa daga sama. Wata dariya Hajiya Jummai ta saki wadda bata ma san ta iya ta ba. Ita kuwa Hajiya Laila godiya ta yi ga Allah, tana ganin burinta ya kusa cika. Ɗanta ya samu mata. "To Al'amin, mu tafi ko kaga dare yayi." "To, amma abincin fa, ku ba ku ci ba." Bayan ya juyo Hajiya Jummai ta ce, "Mun ci a can sama." Ya ce ok, tashi ya yi. "Ƙanwata, mu za mu tafi, sai kuma kun zo." Fari ta yi da ido, ko kunya su Hajiya ba ta ji, ta ce, "To yayana, mu ma insha Allahu za mu zo." Hajiya Jummai ta ce, "Kin ji fa zaƙin." Ta ce, "Kin ji fa zagin zaƙa here." To me kenan? To ban sani ba. Dariya suka sa. Hajiya Laila ta ce, "Ba wani zagin zaƙa here." Wata dariyan suka yi suka nufi hanyar fita. Yusra ta karɓi jakan Hajiya Laila, suka rako su a bakin mota, suka yi bankwana suka tafi. A mota ne Hajiya Laila ke tambayar Al'amin, "Dariya me Yake ɗazu lokacin da Kulu ta shigo. Gaba ɗaya matar dariya take sa shi. Tana magana tana ƙyaƙyafta idanu kamar mara gaskiya. Ko ina suka samo ta oho. Dariya Hajiya ta saki, oho dai. A gidan nan kaga mutane iri-iri. Suka saki wata dariya suka kama hanyar gida. So aka ce waiwaye adon tafiya. Alhaji Muhammad Kabir mahaifin garin Katsina ne, mazaunin unguwar Modoji. Tsohon akawunta ne, sannan kuma shahararren ɗan kasuwa da kuka sani a ƙasar arewacin Najeriya. Ba inda sunan shi bai kai ba. Ya shahara matuƙa a wurin fita da kayan masarufi irin su shinkafa, taliya, fulawa da sauransu. Ya yi ilimin addini a wurin mahaifin shi Malam Kabir da ke zaune a unguwar Masanawa. Malam Kabir shahararren malamin addini ne da sunan shi ya zagaye kafitalin unguwannin garuruwan Najeriya. Yana da yara 10, maza bakwai mata uku. Alhaji Muhammad shine ɗansa na biyu kuma wanda aka sa ran zai gaje shi harkan malinta bayan rasuwan shi. Kasantuwar mace ce ɗiyarsa ta fari, sai dai kuma ba Alhaji Muhammad ɗin ne ya gaji mahaifin nasu ba, ƙanin shi ne Malam Muhammadu ya maye wannan gurbin. Bayan Allah ya yi ma Malam Kabir rasuwa, a sabili da harkoki da suka yi ma Alhaji Muhammad ɗin yawa, ba a ilimin addini kaɗai Alhaji Muhammad ya tsaya ba, duk da kasantuwar gidansu malaman zaure ne. Hakan bai hana mazan gidan su yi karatu. Dukkanin sun yi karatun boko tun daga firamare har zuwa secondary school, amma iya nan kaɗai suka tsaya, ba su wuce ba. Alhaji Muhammad ne kaɗai ya samu sa'ar wucewa university. Ya samu wannan sa'a ne a dalilin wani aminin malam mai suna Alhaji Mai Nasara. Alhaji Mai Nasara ya lura da irin hazaƙar shi, kuma ya ga irin su idan suka samu ilimi ba ƙaramin amfanuwa za a yi da su ba. Sai ya ba malam shawara akan ya bar Muhammad ya wuce karatu. Da farko malam ya ƙi amincewa, domin a cewar shi Muhammad ɗin ne zai gaje shi. Alhaji Mai Nasara bai gushe ba, ya ba malam wannan shawara, ya nuna mashi ba lallai sai Muhammad ne kaɗai ne zai gaje shi ba, tunda yana da wasu 'ya'yan maza. Cikin ikon Allah malam ya amince da wannan shawara. Muhammad ya yi farin ciki ba kaɗan ba jin cewa malam ya amince. Alhaji Mai Nasara ne ya yi komai, har admission shine ya samo mishi a Ɗanfodiyo University da ke Sokoto. Ya zaɓi accounting a matsayin course ɗin da ya fi so, kuma ya samu. Bayan gamawansa ne ya zama ƙwararren akawunta, inda ya samu aikinsa a Jaiz Bank da ke Katsina. Ganin ya gama karatu har ya samu aiki ya sa malam ya fara yi mishi maganan aure. Jin zancen aure ya sa Alhaji Mai Nasara ba shi dama ya nemi auren ɗiyar shi mai suna Laila. Ko da ya je ita ma ta amince ta karɓi soyayyen shi. Ganin sun haɗa kansu ne ya sa iyayensu shiga aka ida ƙarasa magana, aka sa rana. Ko da rana ta zo aka ɗaura aure. Amarya ta tare a gidan mijinta. Bayan aure ne Alhaji Mai Nasara ya biya musu Makka suka je suka sauke farali. Dawowarsu ne Laila ta fara kwaikwan ciki. Ta sha wuya kamar ba za ta yi rai ba. Cikin ikon Allah ta warware kamar ba ita ba. Bayan samun lafiyanta ne ciki har ya fara girma. Alhaji Muhammad yake tsokaninta wai cikin da ke jikinta tsaraban Makka ne da ta je ta dawo da shi. Ita kuwa uwar shagwaɓa sai ta kama dira ƙafa tana turo baki. Jin daɗin shagwaɓan da take mishi ne ya sa ya maida abin kamar al'ada. Duk safiyan Allah sai ya shafi cikin, sannan ya ce, na matsu in ga wannan tsaraba da gimbiyata ta yo mani da ta je Makka. Baby na, yaushe zaka fito ne in ganka? Sai ya sumbaci cikin, ita kuwa abin ma na mata daɗi. Daga baya ma sai ta daina turo baki, sai ma ta riƙa biye mashi. Hubbi na, tsaraban kana hanya. Ni ma a matse nake ta iso, domin ina Domin in ga irin tarban za ka yi mata. Tana ƙara shigewa jikin shi. Addu'ar ka kaɗai muke buƙata ni da baby. Tsaraba kuma addu'a kullum cikin yi muku ita nake. Habibati, baby tsaraba za ya iso cikin aminci da yardan Allah. Sai ya rungume ta su ci gaba da nuna ma juna ƙauna. Haka suke kullum cikin nuna ma juna kulawa tare da mararin fitowar wannan tsaraba da suka ɗauki son duniya suka ɗaura mata. A kwana a tashi ciki har ya kai wata 9. Tun da watan ya tsaya, Alhaji Muhammad ya rage fita wurin aiki ma hutu ya ɗauka domin kada naƙuda ta taso mata ita kaɗai. Ya kama yau weekend suna yashi a falo. Alhaji Muhammad na matsa mata ƙafa, ji ta yi kamar an tsunkule ta a mara. Zabura ta yi ta riƙe mara, ya ce lafiya? Mara ta na ji kamar an tsunkule ni. Ayya sannu kin ji? Ko tsaraban ce har ta iso? Dukan wasa ta kai mushi tana dariya. Ba wata tsaraba. Kika sani? Ni dai in ita ce a shirye nake da karɓan abina. Can ta ji wani tsunkulin da ya fi na farko. Zaune ta tashi, kankace mai abu ya rikice. Da sauri Alhaji Muhammad ya buga waya ya sanar da yayar shi Maryama. Bayan ta zo ne suka nufi asibiti, suna isa aka nufi labor room da ita. Ana duba ta aka tabbatar musu da haihuwa ce. Gidan Alhaji Muhammad ya koma ya wani gida ya koma duk wani abin da ake buƙata na kayan bebi da na mai jego ya ɗauko, wanda dama tuni an tanade su, haihuwar kaɗai ake jira. A can labour room kuwa Laila ce ke ta kuka da addu'o'i domin abu ya ida rikicewa gaba ɗaya. Lebo take babu ƙaƙƙautawa, addu'a babu irin wadda bata karanto ba don neman sauƙi. Allah sarki, haihuwa yaƙin mata. Laila ta sha wahala tun la'asar take lebo, amma sai ƙarfe 10 na dare ta haihu. Alhaji Muhammad ya kiɗime har kuka sai da yayi. Maryamu ce ta ringa lallashin shi. Tana sauka aka sanar da shi ta samu ɗa namiji. Take ya sujada ya gode ma Allah akan wannan kyauta da ya yi mashi. Bayan an kimtsa mai jego da jariri aka kira shi domin ya gani. Ko da ya shigo ya kama wangale baki. Jaririn Maryama ta miƙo mishi. To angon jego barka, kai ma ai ka sha naƙudar, kusan a tare kuka yi ta. Dariya ya yi, kai yaya Maryama abin har da tsokana, ya sa hannu ya karɓa, ita kuma ta fita tana dariya. Masha Allah, kyakkyawan yaro kamar baban shi. Ya yi kaki. Huɗuba ya yi ma jaririn, kiran sallah ya yi mishi a kunnen dama, sannan iƙama a kunnen hagu. Sannan ya yi mishi addu'o'i neman tsari ya tofa mishi a jiki. Akwai dabino a tare da shi tun sauran wanda suka dawo da shi da suka je Makka. Taunawa ya yi sannan ya sa ma yaron a baki. Matsawa ya yi kusa da ita, jaririn ya aje sannan ya jawo ta jikin shi. Sannan Habibati, kin iya tsaraba, kin gama mun komai wallahi. Allah ya biya ki, na miki alƙawarin zan riƙe wannan tsaraba da hannu biyu. Ina son ki Laila, Allah ya bar mani ke Laila. Suka ƙanƙame juna. Bayan an sallame su sun koma gida, aka sanar da sauran dangi, kowa ya zo ya yi musu murnar ƙaruwa da suka samu. Ranar suna aka samu yaro Al'amin, shagali aka yi ba ɗan kaɗan ba, baƙi sun zo daga ko'ina. Matan abokan Alhaji Muhammad su ma sun zo, daga cikinsu ne ma wata mai suna Jummai ta yi ta shige shige ma Laila don su ƙulla abota. Kyau kam Laila ta yi shi, kaya dai ba irin wanda bata sa ba, ta cire wannan ta sa wannan. Haka dai taro ya watse lafiya, kowa ya koma gidansa. Tsohuwa aka ɗauko ta zauna da ita har ta gama wanka. Bayan ta gama wanka, tsohuwa ta tafi, ranar ta koma ɗakinta. Alhaji Muhammad rikicewa ya yi domin ya yi kewarta 40 days ɗin nan a dudduke ya kai su. Da safe ne yake tambayanta me take so ya yi mata.
Ta ce ita babu abin da take so, soyayyen da yake nuna mata ta isa, da ɗanta kaɗai ta ishe su. Cewa yayi tunda ya niyya sai ya mata kyauta. To, don jin wace kyauta za a mata sai ku biyo mu a littafi na biyu don jin ya za ta kasance. Kada ku manta wannan littafi mai suna Mai Awara. Yauwa, to gudun kar na manta, akwai masu tambaya na a Nasarawa ina ake samun littattafai na. To, Nasarawa wato Lafiya State, za ku nemi shagon Abdullahi a Kukan Bisa. Na san duk wanda yake a Lafiya dai bai zai rasa sanin Kukan Bisa ba, ko Alisa na faɗa daidai. Kukan Bisa, shagon Abdullahi mai caji, insha Allah kuka je za ku samu littattafai duk wanda kuke so kuka tambaya za ku samu. Kar ku manta, a Kukan Bisa shagon Abdullahi mai caji, a can za ku samu littattafai kala-kala. Sai mun ji ku daga taku Maman Yusuf. To, mutanen Lafiya na gaishe ku.